Sumanin sa'i, 1/8 na sa'i, rabin mudu. To yau a ce wai ga abin da za ka yi ka kai ga sahabin annabi, in ka ziyarci kabarin annabi daidai kake da wanda ya zo yana mai imani ya ziyarci annabi ya zama sahabi. Shin wagga magana ya yan uwa magana hankali ce? Hankali na ɗaukar ta? Ba aikin hankali na ba, balle ilimi. Ko hankali ba zai yarda da wannan ba, balle ilimi. Balle a ce ka san alkur'ani, ka san hadisi, har ka yarda da wagga tatsuniya, ka yarda da wagga gatana. Har yanzu kana jin wai rikitattun mallaman na yan bid'a suna cikin hadisan da suke kawowa akan cewa ana ziyarar kabarin annabi. Da wani hadisi na ƙarya, man hajja falam yazurni faqad jafani, ƙarya ta wagga. Wai duk wanda ya tafi aikin haji bai zo ya ziyarce ni ba ya yi min jafa'i. Waɗannan malaman yan bid'a shi na suka karantarwa cikin zauren su, ga ta na ɗaya ce suka karantarwa, tusa ta suka majahilai cikin kunne su. Lamma ga san juhalu bi azanihi a amahu duna tadabbur alquran, in qulta qala Allah qala rasuluhu fa yaqulu jahala ayna qawlu fulanin. Sheikh Allam Ibn Qayyim yake cewa lamma fasal juhalu, lokacin da jahilai suka ɗibga mai tusa bi azani cikin kunne, wallahi duk abin da an ka faɗa maka ba Qur'ani ba hadisi ba, wallahi tusa ta aka yi maka, tusa ɗai ce. In za a faɗa maka abin da adda amfani gare ka, a faɗa ma Qur'ani da hadisi. A amahu duna tadabburin Qur'ani, sai suka makartar da shi, suka hana mai fahimta alqur'ani. Eh, an karanta ayoyin alqur'ani bai ganewa. Duk wanda an kai mishi bayani bai gane Qur'ani. In qulta qala Allahu qala rasuluhu, in ka ce mai to Allah ya ce manzo Allah ya ce, fa yaqulu jahalan aina qawlu fulanin. Don jahilci sai ka je na cewa wai to ina maganar mallam wane, kai wa mallam wane, ga manzo Allah an ce maka, ga Allah an ce maka, sai ka ce wai mallam wane, wa mallam wane, wa san da shi wanda ko a hadar ka karanta ba a ganin suna ne, haka aka ce maka Allah manzon Allah, ka ce wai mallam wane, wa mallam wane. Kai ku rirrige su, ku ɗauki alƙur'ani da hadisi ku riƙe. Wallahi ku riƙe alƙur'ani da hadisi duk duniya zai buwaye ta. Ba shi yasa waɗanda ƴan rikici ba, mu wallahi ganin muka yi rikicin su yayan banza ta suka yi, don wallahi babu mai iya dofaran mu, wallahi ba mai iyawa. In ko kana iyawa, ga fili ga mai doki, mu haɗu filin shi kuwa, wallahi ka ɗauki kanka da kanka, mu ɗaya ne mu haɗu filin shi kuwa da kai. Kai ka kafirta kanka da kanka, kamin ma wani ya kafirta ka, ka kafirta da kanka. Sai a bar ku ɗaya ku lalata addini da tatsuniyar banza da gatanan banza, a bar ku ɓata alƙur'ani. Ba a fahimci menene hajji ba. Annabi yana cewa kuzu anni manasikakum, ku riƙe aikin ku na haji gare ni. Amma kuma ana nan ana sa mutane cikin ɗemuwa, cikin dabirta. In an ka zo aikin haji a sa mutane yawon banza, yawon banza can suke kashe guzuri su. Alhaji ya dawo kamar wanda ya kwanta da rashin lafiya, saboda ya kashe guzuri ne wajen yawon banza. Me yawon banza? Zuwa inda ba a ce ka tafi ba. Inda akwai lada magabatan ka su ya kamata su yi, da Qur'ani ya ce da hadisin annabi ya ce ai. To amma can suke kashe kuɗin su, su ɗauki masu motoci a kai mu mabarakun naqa, akwai mu masjidul ijaba, akwai mu masjidul qiblataini, akai mu masjidul Aisha. Duk waɗanga yawon banza ne. In ba Quba'a ba, ita ɗaya aka ce in ka zo ka yi sallah raka'a biyu kamar ka samu ladan umra. Ita ma ba ta haya aka yi don ta ba. In kana Madina ka samu kanka a Madina sai ka je Quba'a. Amma duk yawa cewa can da suka yi duk yawon banza na suka yi. A ta yi Uhudu, ni za ka yi Uhudu, waƙa aikin haji a Uhudu, ka zo ka yi ta wahalar da kanka wai sai ka hau dutsen Uhudu. To dutsen Uhudu halan bambanci a gare shi da sauran duwatsun duniya. Don annabi ya ce Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbu, shikenan zai bambanta da duwatsun duniya. An ce ka nemi albarka gare shi, an ce ka nemi albarka ga Uhudu ɗin, an ce maka yana da wata albarka wanda za ka nema gare shi? Ba a ce ba. Don haka in ka zo hawan dutsen Uhudu wahalar banza kai. Gani na taka Uhudu, to mi ka yi? Ko ka zo kogon Hira, Dutsen Hira, kogon Hira da annabi ya shiga lokacin da zai hijira, to annabi ɓoyo ya kai shi wurin daga mushrikai. Kai ko mi kai ka? Yawon banza ka tafi. Kuma wallahi ba ka da lada ko ta yadda don ka zo Hira. Garu Saurin da sauransu, wallahi duk wahalar banza ce. Kai ko Arfa da take cikin rukunin haji, alhajju al'arfa, ko ita ka tashi ɗai ka tafi umra ka ce bari ka tafi Arfa, wa yawon banza na za ka yi, don ba a ce ka je Arfa ba. Iyakakka da lada ga Arfa, ranar Arfa ɗin ana gobe 10 ga wata. Iyakakka da samun lada ga Arfa, dutsen Arfa, iyakaran nan. Amma da an hurce nan in ka tafi ka hau Arfa, wahalar banza ka yi, ba ka da lada. Kai addini ko cewa na akai kai, ba kai ka sa kanka ba. Cewa Allah kai ko kai ko manzon Allah ce kai, duk in kai ba da cewa Allah ta manzon Allah ba, ba addini kai ba, kai wahalar banza ne. To abin da ake so a nuna mutane, amma sun koma in hum illa kal an'am bal huwa adall, sun koma kamar dabbobi, kai ma sun bacewa bisa ga dabba, hankalin dabbobi ma ya hina su. Yanzu yaushe aka cewa wai wuraren ga masu albarka, wai ba a nema albarka su, wacce ka nema? Duk wuri, duk inda adda albarka a duniya akwai inda ya kai ga Ka'aba? Eh? Ni Allah ya ce fal ya'budu rabb hadha albayt, ai ubangijin ɗakin aka ce ku bauta ma, ba ɗakin ba ai. Ɗakin ba a neman komi gare shi illa ka zo a ɗakin ka bauta ma Allah. Amma ka zauna Allah don albarkar Ka'aba, Allah don masallacin Makka, Allah don masallacin Madina, Allah don mash'aril Haram, Allah don dutsen Uhud, Allah don duk wahalar banza ce, Allah ba ruwa ne da wannan, wallahi surutun banza na kai. Duk kana tawassuli da waɗanga wahalar banza kake yi. Ba wai an ce ba su da albarka ba, amma an ce ka zo ka nemi albarkar. Yaya an ka ce ka nemi albarkar? Ba an ce ba su da girma ba, suna da girma, an ce ka nema. Kai tawassuli da su? Ai ba ce ba. Saboda haka kaga a zuwa Amina yau inda za ka tahi ɗaya ka ce bari ka tahi Mina ka kwana 3, wallahi wahalar banza ka yi, in ma ka sha kashi wurin kashin banza ka sha. Don ba minatta wadda Allah da manzo Allah suka ce ayi ba. Kwanukan Mina da an yi sallah gobe, to kwanukan Mina radda an kai sallah za a zo Mina a kwan, gobe a kwan, jibi a kwan, iyakar kwanukan Mina da za a iya samu lada sun ƙare. Da ka ƙara na huɗu duk wahalar banza ka yi. Shi addini ba a ƙarawa, yadda ka gane shi haka nan za ka bari shi. Wa man ta'ajjala fi yawmayn fala isma alai. In ka yi ni biyu ba ka da laifi, in ka cika uku kuma daidai, amma da ka ƙara na huɗu kai ɗan bid'a ne. To ya jama'a, abin da ake so ku gane kenan. To kun gani, Ali ibn Abi Talibi, na farko Abubakar Siddiq, Abubakar Siddiq Allah ya da shi, ya ce lastu tarikan shay'an kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'malu bihi illa amiltu bihi, inni akhsha in taraktu shay'an min amrihi an aziga. Abubakar Siddiq ya ce ban barin wani abu wanda manzon Allah ya kasance yana aikatawa, don ko ina jin tsoron in ni bar wani abu daga cikin al'amarin manzon Allah in karkace. Yanzu ‘yan Abubakar da annabi ya faɗa game da shi cewa shi ne mafifici wannan al'umma, in yana tsoron ya bar al'amarin manzon Allah ya karkata, wa ya hitincinta da jin wannan tsoro kamar mu? Wanda dama manzon Allah da kai ne shi a farkon wanda annabi ya wa bushara cewa cikin aljanna yake. Abubakarin fil janna, Abubakar fa annabi ya fara ambato. Amma ka ji yana tsoron ya bar wani abu na al'amarin manzon Allah ya karkace. Wa hicincinta da jin tsoron kamar mu, wanda ba mu da wani alkawali daga wurin Allah sai mun bi Allah. Ali bin Abi Talib Allah da shi ya ce ban kasance ina barin sunnat manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan zancen kowa daga cikin mutane ba. Harama ya zo ya yi ta hajji, ya yi harama da umra, yana nuhin ya yi tamattu'i. Sai aka ce mai ai Usmanu yana hanawa daga tamattu'i.
Haka nan Umar suna hadi daga tamattu'i, sai ce a'a, ni kan ban kasance ina barin sunnan manzon Allah don magana kowa ba cikin mutane. Don Usmanu ya hana tamattu'i, ni sai in bari? Gashi ko sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yake cewa ni ku sani, ni ba annabi ne da ake ma wahayi ba, ba manzo ne ba ni. Sai dai ni ina aiki ne da littafin Allah da sunna annabin shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gwargwadon iyawa ta. Abinda Ali bin Abi Talib yake cewa kenan. Yawa musulmi, wanda yake abin wa muwafaka, wanda yake mai arziki, wanda ya tsaru cikin tsarin wanda ya rayar da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka shiga cikin tsarin masu rayar da sunna. Kana so ka samu arziki? Kana son ka azurta da samun aljanna? Kana son ka ribanta da samun aljanna? To ka shiga cikin tsarin waɗanda ke rayar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shiga cikin su, masu rayar da sunnan nan ta Annabi, shiga cikin su. Kuma ya ƙoƙarin kashe bid'a. Mai rayar da sunnan Annabi ya kashe bid'a. Wanda ka son ya zama mai arziki, to ya shiga cikin su. Dan uwana, ka kasance cikin su. Bid'o'i sun riga sun yi yawa, kuma cutar su ta riga ta gama duniya. Sharrin su ya riga ya yi bira su ta wuta ta riga ta firanya ta kai ko'ina. Sannan kuma lazimta akan bid'an nan ya riga ya yi yawa. Sannan abin da ya zama haɗari, yin shuɗin da waɗanda ya kamata su yi musu daga bid'o'in ba su magana, shi ya koma zama haɗari. Ana ganin kamar lami, amma kuma a yi bid'a a gaban ka baka cewa komi, kamar ka tabbatar da ita kenan. Don wanda a jahili in ya ga an yi bid'a gaban malami, malami bai yi magana ba, ya zai iya gane bid'a da? Bai ganewa. Kaga yin shuɗin shi ya taimaka ga ainihin rayar da bid'a, ya taimaka ga watsuwar bid'a. Don wani tabbas abin da yake ɗaukuwa, in mallami ya ga abu an yi bai yi magana ba, ya tabbata sunna. Yayan uwa, yanzu tatattan magana ne cewa game da abin da ya gabata na ayoyi masu girma da hadisan Annabi ingantattu da asaru na sahabbai waɗanda suke masu hikima, to duka waɗannan suna kira zuwa ga mene? Suna kira zuwa ga bin littafin Allah da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su a shugabanni guda biyu abin koyi, waɗanda aka ba mu umarni da yin koyi da su, da riƙon su, da kuma watsa su saboda Allah kawai. Don haka yan uwa musulmi, mu zama masu watsa sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu zama masu faɗa da bid'a tukuru har rayuwar mu ta ƙare muna kan faɗa da sunna bid'a ta shaidan, ko muna ƙoƙarin faɗa da shirka. Rayuwar mu ta ƙare haka. In rayuwar mu ta ƙare haka, mun yi arziki. Allah ya sa mu cikin masu arziki waɗanda za mu ƙare rayuwar mu akan faɗa da shirka da tabbatar da tauhidi, da faɗa da bid'a da tabbatar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah shirye da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له،